Sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke cikin littafin nan mai suna Rikicin Aure Na, wallafar Halimatu Sa'adiya, wadda aka fi sani da Lima. Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni. Masu sauraron mu, in ba ku shagala ba, mun tsaya ne inda aka kira wayar Kamal, yayan Hudaya, aka sanar da shi kan rasuwar Salim. Sannan kuma shine kaɗai witness ɗin shi a kotu wanda suke ƙoƙarin shiga yayin ƙoƙarin da yake yi na taimakon Haidar wanda zai auri Hudaya. Mun tsaya ne inda suka yi waya da Hudaya a ƙarshe, kuma ya tabbatar mata da cewa motar nan da take binta gata a gaban shi, inda ita ma ta ce ga wata a cikin ƙofar gidansu. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ku biyo ni don jin yadda za ta kaya cikin wannan littafi wanda ya haɗa cakwakiya sosai akan aure. Yanzu ki shiga gida ki tabbata duk wani ɗaki da ke gidan nan kin duba, mai motar na cikin gidanmu. Tau ya Kamal. Da hanzari ta shiga cikin gida, mama da Anti Zara na zaune a falo suna hira cikin nishaɗi kamar ƙawaye. Ke lafiya za ki faɗo ma mutane ba sallama? Lafiya lau anti, ta ce tana ƙara dudduba cikin falo. Babu kowa, duk ɗakin da ke cikin gidan ta duba babu kowa. Mama ta ce wai me ke damun Hudaya ne kamar wata mara hankali, kwanan nan duk ta fita hayyacinta. Matsalar ta cewar Anti Zara. Mama, ba mu yi baƙi ba, babu wanda ya zo gidan nan, lafiya kika tambaya? Na ga baƙuwar mota ce a waje. Ikon Allah, daga ganin motar sai tunane-tunanen suka zo. Da hanzari ta koma ƙofar gida, babu motar kuma. Oh shit, koma wane ne, wallahi Allah zai toni asirinsa. Shi ma Kamal ko da ya gama waya da ita babu motar, babu alamarta. Cikin takaici ya koma Oke Kura prison, nan ya faɗa musu ai Salim ya riga mu gidan gaskiya. Sosai kawun nashi yayi kuka, a cewarsa duk shi ya ja masu, da bai ɗaukaka ƙara ba har Ilorin da ba haka ba. Da haka bata faru ba da ɗan uwan shi. Kamal ya bashi haƙuri da ban baki cewa yayi wallahi tunda haka ne babu abin da kes ɗin nan ya jawo mishi sai zallar asara. Ya rasa Salim, ga kuɗaɗen da yake ta faman kashewa a kan kes ɗin. Gashi sabida Haidar ya ce bai da abin biya aka yanke mishi hukuncin ɗauri a gidan yari na shekara 3. Asara biyu biyu, ba shiga kuɗi ba shiga Salim. Wallahi shi ya janye kes ɗin nan, ya haƙura da komi, a saki Haidar, dama ba shi ya ci masa kuɗi ba. Nan in charge na prison ɗin ya ce ya tabbata abin da yake faɗi har cikin zuciyar shi, ya ce har ga Allah ya amince. Nan kuwa lauyan da ya ɗauko ya ce bai yadda ba, dole a ci gaba da shari'ar. Nan rigima ya ɓalle tsakanin Kamal da lauyan da kawu ya ɗauko. Shi Kamal ya nuna tabbas kawu na da right na janye ƙara, shi kuma lauyan ya ce ba daidai ba ne, ba shi aka shigar da ƙara court ba, sai an ci gaba da shari'a. Kawu ya ce kun ishe ni da ihu, ba ku da imani, a rasa rai a kan kes ɗin nan amma ka ishi mutane sai an yi ƙara. Wallahi ko sisi ba zan bayar ba, domin dai ni na yi ƙara kuma na ce na janye ko. Sa Afolabi yake kai, ba rigima za ku yi mana ba a nan, kowa ya zo ciki a ɗauki statement naku. Yanzu zan kira alƙali a waya ya zo nan, idan zai yiwu a soke ƙara, idan ma ba zai yiwu ba a ci gaba da shari'ar. A cikin harshen Turanci ya musu magana. Nan aka koma ofis, sai da alkali ya iso aka kira constable ya wuto da Haidar. Bayan kowa ya natsu, messenger ya karanto ƙara kamar haka. A ranar 22 ga watan Maris shekara ta 2017 aka yi ƙarar Aliyu Haidar Balarabe akan ya tsaya ma Anas Umar ya amshi kaya na naira miliyan 1.5 a hannun Alhaji Magaji na Ike Kawu. Zuwa wata 2 Anas Umar zai biya kuɗin, bayan wata 3 babu Anas Umar babu kuɗin. Alhaji Magaji na Ike aka nemi da Aliyu Haidar Balarabe ya biya kuɗin, ya ce bai da su kuma bai da dalilin su. Nan hukuma ta kama shi, bayan wani lokaci aka shigar da ƙara court, nan ya amsa laifinsa na tuhumar da ake masa. Aka yanke masa hukuncin zama gidan yari na shekara 3, kuma ya amince da hukuncin da aka yanke. Cikin harshen Turanci ya karanto musu. Nan Kamal ya ƙara da cewa yanzu wanda ƙara ya janye, domin haka A ba mu Haidar mu tafi gida. Lauyan kawu ya ce, ina, ai Haidar ba shi da daman zuwa gida tunda an riga da an yanke masa hukunci, kusan wata 3 kenan ya yi a prison. Kamal ya ce, mun nemi da a ɗaukaka ƙara ne sabida mu kawo shaidu akan Haidar ba criminal ba ne, duk da yanzu an haɗa shi da manyan masu laifi wuri guda don a ci zarafin shi. Lauyan kawo ya ce, ai yanzu ba ku da wasu shaidu tunda so-called witness naku yanzu ka ce ya mutu. Kawo ya ce, ai ni ko ni shaida ne saboda Haidar yaro ne mai gaskiya da amana, don haka na ce na janye ƙara. Alƙali ya ce, duk na ji bayananku, idan za a bi tsarin shari'a bai kamata a ɗaura Haidar a gidan yari ba, amma da yake bai da kuɗin da aka ɗaure shi a maimakon kuɗin Alhaji Magaji na Ikke. Kamal ya yi gyaran murya, muna neman alfarma a bamu daman zuwa Court of Appeal tunda mai shari'a ya janye. Barista Kamal, ba mu da hurumin janyewa kamar yadda Magaji na Ikke ya buƙata. Permission granted to went on an appeal court. Takardar shaidar sa hannu shi da na Alhaji na Ike ya ba Kamal, nan ya kama gaban shi. Sosai ran lauyan kawu ya ɓaci, ya nuna babu hannun shi a cikin case ɗin kuma. Godiya Kamal ya yi wa Allah da ya sa komi ya zo musu da sauƙi, nan suka ɗunguma zuwa Court of Appeal Ilorin. Bayan dogon bincike da ƙarin bayani aka ba Kamal form na discharge na appeal. Ya cika, alƙali ya sa hannu, Kamal ya sa hannu, sai Alhaji Magani ƙarshe Haidar. Kamal ya ce, "Congratulations Haidar, you are on free." Har da kuka farin ciki ya yi haɗe da na baƙin ciki rashin abokin shi mai mutunci kamar Salim. Prison suka koma aka ƙara clarifying komi, ya yi ma sauran 'yan prison ɗin sallama, suka ɗunguma zuwa police station don amsar gawar Salim. Sun wahala sosai kafin a bada ambulance ya wuce da gawar. Da za su taso ya kira Maryam a waya kan ta koma Kaduna, ga su za su taso. Sosai ta taya shi murna nasarar da ya samu a kan case ɗin. Bayan sun gama ya kira Alhaji Babba Faga, ƙarshe ya kira Hudaya, murna sosai ta yi har da kuka, ta ce please ya ba Haidar su yi magana. Haidar, ga Hudaya. Hello, kina lafiya? Lafiya lau my final choice. I'm very happy for us. I'm happy to you Hudaya, sai mun iso. To my final choice. Hudaya na cikin matsananciyar farin ciki sabida saƙo Haidar da kai sosai. Da aka sako Haidar ta yi wanka tare da cin kwalliya, musamman ta buɗe part nasu Kamal ta gyara musu don sun yi waya da Anti Maryam tana hanya. Ta yi girke-girke, mama na can ɗaki da Anti Zara ba su san wainar da Hudaya ke toyawa ba. Part na Kamal ina zu da ta gama ta kwashi food flask ɗin cikin basket, ta sha Arabian gown, red gown, ta yi rolling black pashmina, loafers black ta sa. Tana batun buɗe gate mama ta ce, karya ke, ina zaki ne haka? Dubi yadda kika yi shiri. Ta ce, dubiya za na asibiti. Ƙarya kike yar iska, cewar Anti Zara, idan baki dawo cikin gida ba na isko ki wurin nan sai na tattaka ki na zubar da abincin nan. Cikin hanzari Hudaya ta fita don ta san ba ƙaramin aikin Anti Zara ba ne. Keke Napep ta ɗauka zuwa gidan su Haidar. Ko da ta isa, mama da baba da sauran 'yan uwan Haidar duk sun iso ana jiran shi, su ma iya gwargwado sun yi girke-girke. Cikin jin kunya ta gaisar da su, nan aka yi mata godiya da sa albarka. Ba su suka iso Kaduna ba sai bayan sallar isha'i. Tuni gawar Salim ya iso da yake cikin ambulance ɗin kawu ya shigo. Sosai iyayen Salim da 'yan uwa suke kuka, dama labari ya riske su kafin a iso da gawa, cewa aka yi a bari har da safe a sallace shi. Da mota ta sauke su Kamal a tasha, taxi suka nema zuwa gidan su Haidar. Da sallama suka shigo gidan. Ai kuwa ya dunguwa aka rungume Haidar ana farin ciki. Hudaya na zaune a gefe ɗaya sai murmushi take yi. Bayan komi ya lafa ya zauna kusa da ita a saman tabarma, hannayen shi ya ɗaura saman cinyarta. Final choice, yau ga ni gaki. Cikin kunya ta kai, stop it, su baba na kallo fa. And so matata ce fa kuma. Muryar mama na ji tana magana tana cewa ka shiga kai wanka, ga abinci nan iri-iri sai wanda ka zaɓa. Nan aka sake ma Kamal godiya tare da fatan alheri, ya ce zai isa gida shi ma.
Haka Haidar ya yi wanka, ya ci abinci, ana ta hira da 'yan uwa, abokan shi na ta shigowa gaishe shi. Kamal na isa gida ya shiga part na mama suka gaisa. Babu yabo babu fallasa ya koma part nasu. Da gudu Maryam ta rungume shi cikin farin ciki. Ruwan wanka ta haɗa mishi, bayan ya fito ya ci abinci, suna ta hira da matar shi cikin so da ƙauna. My one, albishirinka, goro fari kal, Federal High Court sun kira akan ka zo interview, ni kuma wani private company sun kira ni zuwa Monday zan fara aiki da su a matsayin lauyan su. Rungume ta yi sosai yana kissing nata ta ko'ina. I'm very happy, my wife. Me yasa baki faɗa min da wuri ba? Na ga hankali na in ka ba kwance yake ba, shi yasa. Nan suka sha soyayyarsu. Sai 10 na dare Hudaya ta dawo gida, sai da ta ba bata lokaci a part na sika ya Kamal sannan ta shiga part ɗinsu. Anti Zara sai kai kawo take a falo tana jiran dawowan Hudaya. Salamu alaikum, munafuka 'yar iska, daga ina kike? Kin fara yawon bin maza ko? Come here. Shaƙe wuyan rigar Hudaya ta yi. Yau sai kin faɗa min daga gidan uban wa kika fita. Shiri shiri ta yi ta ingije Anti Zara. Zara, wallahi ba tsoron ki nake ji ba, ba kuma fin ƙarfi na kika yi ba, dan ina baki girman ki da Allah ya baki zaki rinka jifana da munanan kalamai. Ai ke ce babbar munafuka wadda bata san darajar ɗan adam ba. Ki maza ki kaso aurenki, wallahi sai zaman gidan nan ya maki wahala. Da mamaki Zara ta wangala baki, Hudaya, ni kike faɗa ma baƙaƙen maganganu? Ashe babu daɗi ke kike gaya ma wasu? Wallahi idan kika matsa min sai na baki mugun kashi a gidan nan. Ta wuce ɗakin ta tare da saka jamlock ta ciki. Nan Anti Zara ta haukace tana ta bubbuga ƙofar ɗakin. Hudaya, wallahi wai ko ni ko ke sai kin bar gidan nan. Hayaniyar ya tada mama daga bacci. Lafiya Zara? Mama, Hudaya ta gama da ni, ta gama ci min mutunci a gidan nan, yau ko ni ko ita sai na ga bayanta. Haka ta yi ta faman hauka, daga baya ta shige ɗaki. Da safe kuwa bayan Hudaya ta gama aikace-aikacen gida, ta haɗa breakfast a saman babban tire har ɗakin mama ta kai musu. Ina kwana mama? Bata amsa ba. Ina kwana Anti Zara? Ai wuf tai kan Hudaya, dan ubanki yau sai na kashe ki. Hudaya na ganin haka ta ruga a guje sai part na su Kamal, ta fara bugun ƙofa. Yaya Kamal, ka buɗe, ga Anti Zara da wuka za ta kashe ni. Wayyo yaya Kamal! Cikin gigin bacci ya jiyo muryan Hudaya, cikin hanzari ya buɗe mata ta shige, ya maida ƙofa ya rufe. Ina nan ban zuwa ko ina sai na kashe 'yar iskar yarinyar nan. Kowa ya mata tsaye. Kamal ya ce, me kika mata? Nan cikin kuka ta bashi labari. Maryam ta ce, Kamal, ka yi wa Allah ka nema mana gidan haya mu koma, na gaji da zama cikin tashin hankali. Kamal, ba mu da halin hutawa. Shut up Maryam, don't you ever cross your limit. Family na kike magana akai, you better mind your tongue. Zauna Hudaya, waya ya ɗaga ya kira Alhaji Babba ya faɗa mishi halin da ake ciki. Nan ya ce su natsu, gashi nan zuwa. Direba ya sa ya kawo shi gidan. A ƙofar gidan ya ce a yi parking. Yana shiga ya ga Zaria tsaye a ƙofar su Kamar riƙe da zungureriyar wuƙa. Subhanallahi ya fara cewa, Zahra'u, baki da hankali ne? Ba wuƙan nan. Cikin ɓacin rai ta miƙa mishi. Menene ma ya kawo ki gidan nan? Ina mamar naku? Tana ciki Alhaji. Mu je ciki oya. Kamal, buɗe ƙofar, ina son ganin ku. A falo kowa ya zauna aka sa a ƙasa, mama na saman kujera, haka Alhaji Babba. Hajiya Laurat, bai kamata kina zaune kina kallo Zahra'u ta nemi aikata ta'addanci ba. Allah ya kyauta, da wani abu ya faru fa, menene zaki faɗa ma hukuma? Kin lalata Zahra'u da yawa. Menene ya rabota da gidan mijinta? Nan ta kwashi komi ta faɗa ma Alhaji Babba na abin da ya haɗa ta da Mahmud da kula abin da Hudaya ta yi mata jiya. Subhanallahi Laurat, ashe baki da hankali ban sani ba. Yarinya ta baro gidan mijinta ki ƙyale ta ta zauna, shi bai biyo ba, ke baki neme shi ba. Haba Hajiya Laurat, ina hankalinki da natsuwarki? Kina babba kuma uwa, amma kike bari rashin jituwa ya shiga tsakanin ɗiyanki. Ka yi haƙuri Alhaji, zan kiyaye. Ai Zara akan gaskiya ta yi ma Hudaya faɗa jiya fa, tunda ta bar gidan nan da rana sai 10 na dare ta dawo. Murmushi ya yi, Hudaya ba yawo ta je ba, tana gidan su Haidar, jiya ya dawo daga prison ya zo mishi, nake jira ya turo min iyayen shi a yi maganar aure.
What? Ya aka yi Haidar ya fito? Duk tight security da na sa a kan case nashi, it can be possible over my dead body Haidar ya auri Hudaya. I can go to any extent a hana wannan auren. Haka Hajiya Laura ta ci gaba da faɗa tana masifa cikin fushi da zara idanu akan cewa Haidar ba zai auri Hudaya ba. Duk suka kalli mama da mamaki ɗauke a fuskokinsu. Kamal ya ce, yanzu mama kina nufin ke kika shirya wannan maƙarƙashiyar? Hudaya, anya ke kika haife ni kuwa? In ji Hudaya. Wace irin rayuwa ce wannan? Ba kya son farin ciki na, ba kya son ci gaba na a rayuwa. Haba mama, ina maki biyayya iya gwargwado, ina baki hakkinki a matsayinki na mahaifiya a gare ni. Menene yasa ni ba kya son farin ciki na? Ko kin fi so na tabbata a gida ne? Tabbas ni na yi hayan Madugu da Sani Boss na saya musu mota iri guda. Madugu na bibiyar ki, Sani Boss na tura shi Ilorin ya dagula musu lissafi. Amma kash, sai Allah ya ɗaura ku bisa kai. Na kusa yin nasara amma a juru zuwa rafi. Hajiya Laurat, kin bani mamaki, kin bani kunya a matsayinki na babban mace mai hankali a ce kin yi irin wannan aika-aika. Idan iyayen yaron nan suka samu labari, kin san fa hukuma kawai za ta raba ku, domin kin cutar musu da ɗa, kin so jefa rayuwar shi cikin garari. Idan ma auren yarki ne ba kya so yayi, ai ba abun damuwa ba, sai ki faɗa ma kowa dalilin ki na rashin amincewa da shi, amma ba ki bi ta bayan fage ba. Duk ba wannan ba Alhaji Babba, ina mama ta samu kuɗin sayan motoci masu tsada kamar Opel? Yaro yaro ne lalle Kamal, ina da wani kuɗin da ya wuce kuɗin da mijina ya mutu ya bari? Haba mama, yanzu kuɗin gadon mu kika saya wa gardawa biyu motar da su haɗa za ke Zara sabida na taɓa kuɗin ko? Hadda ke Zara? Ba haka ba ne mama, gani ne muna buƙace da kuɗin nan amma kin hana mu, gashi kina kashe ma wasu a banza can. Ke ma kya faɗi Anti Zara, dubi yadda muke wahala fa da mata ta tunda muka dawo bautar ƙasa, babu aikin yi, na cefa nema sai mun yi kamar muna yi nake samu, babu wadataccen muhallin zama. Duk gatan da Maryam ke da shi ta haƙura ta zauna da ni haka, amma a ce mama ta danna haƙƙinmu tana almubazzaranci da shi. Ya isa haka, na ci haƙƙin naku, kun san da su ne ko kun san iya adadin dukiyar mahaifinku? Idan ban tattala muku ba da iya yanzu ba su ƙare ba, ko kun fi so a raba a ba kowa nashi abokan rayuwarku su amshe? Ai ba almubazzaranci na yi da su ba, dan na ɗauki hayar mutum biyu su kula da shige da ficen Hudaya shine na yi laifi? Idan ba na ƙaunar ku zan damu da damuwar ku ne? Maryam dai cikin ranta mamakin hali irin na surukar nata take yi, abin nata ya koma mugunta. Hudaya bata iya cewa komai ba sai kuka da take faman yi tare da tunanin da mahaifinsu na da rai da duk haka bata faru ba. Gyaran murya Alhaji Babba yayi, Hajiya, lokaci yayi da zaki haɗo duk wani kaddara kika san na marigayi ne a raba ma yara hakkinsu. Alhaji Babba, na ga dai yaran nan ni na haife su, ina da iko a kansu fiye da kowa. Lokacin da nake wahala da su babu wanda ya waiwaye mu, don haka babu wani gado nasu da zai shiga hannun 'yan uwan mahaifinsu salon a yi musu wayau a cinye. Alhaji Babba ya ce, Hajiya kenan wani wahala kika yi da yara? Ko da mijinki ya mutu ya tara abun duniya da zai ishe ki ki kula da yaranku har ya rage. Maganar ki ba wani dangin ubansu dukiya bata taso ba, domin na san da ni kike. Sanin kanki ne ni ne silar zuwan mijinki garin Kaduna. Ni na bashi ingantacciyar ilimi, na mishi duk wani abu da uba ke ma ɗiyan shi, har kuka yi aure ni ke kula da buƙatunku na yau da kullum, har Allah ya yi mashi buɗi, ba na buƙatun ko ƙwandala cikin dukiyar shi. Ki dai fidda a raba ma yara su samu abun dogaro da kai. Har nawa ya mutu ya bari dukiyar da ta ƙare wurin lalurar karatunsu da aurensu? Ki ji tsoron Allah Hajiya Laurat. Ko da mahaifinsu ya rasu Hudaya ce kawai bata gama karatu ba. Ni na ma Kamal aure. Kina ganin ba da Maryam ta yi ma mahaifinta magana ya sa baki ba, kaman Kamal common barista zai samu aiki ne a Federal High Court, da ita ma za ta samu aiki ne. Ni na nema ma Zara aiki da ta gama bautar ƙasa. Haka duk wata hidima da uba zai ma ɗiyar shi lokacin aure ni na yi ma Zara.
Hudaya ita ta nema ma kanta aiki. To ki gaya min me kika tsinana musu a rayuwa in banda baƙar aƙida da ƙiyayyar juna da kike cusa ma yara? Yanzu kina nema ki hana Hudaya aure. Alhaji, na ji bayanin ka, kana nufin na danna haƙƙin marayu ko? Ya kamata ku fahimce ni, na fi kowa son Hudaya da ta yi aure duk faɗin duniya. Na fi kowa son yarana, na fi kowa son farin cikinsu. Ina da dalilin da yasa na ce ba na son aurenta da Haidar da Hudaya. Lokacin da na so Haidar dai na so shi, amma yanzu ina ruwa ba sa'an kwando ba ce. Haidar ba shi da abin auren Hudaya, talaka kamar Haidar ai abin kunya ne a ce shi ma shi ne mijin Hudaya. An yi na farko akan Asiya, yanzu kan ba zai sake faruwa ba. Haba Alhaji babba, ai abun kunya ne a ce jikanyar Alhaji Nuhu Galadima ta haɗa jini da ɗan fashi, ɗan damfara, yaron da ya je prison saboda tsabar iya damfara, yaron da ba shi da abun dogaro da kanshi, wanda bai da isasshen ilimi. Ku faɗa min ta yaya za su yi rayuwa? Kuna so ku ɓata sunan familin ku ne ko kuwa familin mu? Idan sun haihu a goranta ma ɗiyansu. Ni Lauratu ba zan taɓa amincewa da Hudaya ta auri Haidar ba, ko bayan raina aka yi auren nan ban yafe ba. Babu komi, zan fidda dukiya zan damƙa maka a yi duk yadda za a yi da shi, amma da sharaɗi zan tattara na bar musu gidan ubansu domin yana cikin gadonsu. Su nemi wata uwar ba ni ba, babu hannuna babu ƙafata a duk wani lamarin nasu. Su nemi wata uwar ba ni ba, ni ma ina da gado ai na iyayena, muna da gida, ina da 'yan uwa, amma me na zaɓi zama da su akan 'yan uwana domin na ba su duk wani gata, kulawa da kariya da iyaye za su ba 'ya'yansu. Cikin ɓacin rai ta miƙe da sauri. Zara da Kamal suka nufo ta. Haba mama, kada ki mana haka, babu da kamar ki a yanzu, ki yafe mana, mun fi buƙatar ki akan komi. Hudaya na duƙe sai shekar kuka take yi, Maryam na taya ta. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kada ku manta muna cikin littafin nan ne mai suna Rikicin Aure Na, wallafar Halimat Sadiya Idris Muhammad, wadda aka fi sani da Lima. Kuna tare da ni mai gabatarwa Hadiza Balarabe. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu, sannan kuma ku bibi shafinmu na Facebook, ku yi sharing, ku yi liking, kuma ku kasance tare da mu. Uwa uba, akwai shirye-shiryen da muke kawo muku kamar bambancin soyayya da sha'awa. Akwai tarihin annaba 25 wanda aka ambace su Alkur'ani mai girma. Akwai littafin na nawaye silan lalacewa ta da sauran shirye-shiryenmu. Sannan muna ta muku albishir, dama za mu fara kawo muku bidiyoyi daban-daban na abubuwan karuwa. Mun fara ɗorawa, ku bibi YouTube channel ɗinmu Autar Soyayya. Sannan kuma akwai sabon YouTube ɗinmu mai ɗauke da suna Sihab AU Studio, Sihab AU Studio, ku bibiye shi da link ɗin shi, shi ma ku bibiyi, akwai shafin shi a Facebook, Sihab AU Studio. Za ku iya liking, ku yi sharing da comment. Ya mun za mu kawo muku shi, yana ɗauke da videos ne na abubuwa masu ban mamaki da al'ajabi. Ku bibiye mu don kada a baku labari. Mun gode sosai.